Tuni dai Hausawa ke cewa wato in mutum ya ƙi ji ba fa ya ƙi gani ba, kuma wai ɗan kuka shi ka jawo uwarsa zagi, kuma ya ja mata zifar da za a ja mata wato alaƙaƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Sharhin namu na yau na labaran kan al'amuran yau da kullun ya shafi abin da ya shafi siyasa da kuma yadda take kasancewa tsakanin Dauda Adamu Kahutu Rarara da wasu fitattun lauyoyi a jihar Kano, inda suka maka mawaƙin na jam'iyyar APC ƙara a gaban kotu, sannan kuma suka zarce jihar Katsina, jiharsa ta haihuwa, domin danganta shi da sarkin Katsina cewa a jama wannan mawaƙi kunne akan wulaƙanta manya a jihar Kano da yake, sannan kuma ya tsabtace kalamai da bakinsa a harkar waƙa. Baya ga wannan ƙara da lauyoyin kuma suka shigar da Dauda Adamu Kahutu Rarara a gaban sarkin Katsina, kuma sun zarce ga sarkin Daura, wanda shi ma yana ɗaya shine mai daraja ta biyu a jihar ta Katsina, masarautar Daura daga masarautar Katsina wato sai ita, kuma an maka shi ƙara a gaban wannan sarki na Daura cewa dai ya jama mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara kan cin zarafin dukan manyan da ke jihar Kano. Inda ba ku manta ba, bayan kammala wannan zaɓe na shekarar 2023, mawaƙin ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Tangal-Tangal, wanda take ƙalubalantar zaɓen Abba Kabir Yusuf. Duk da yake dai an tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf ɗin, sai dai kuma mawaƙin Dauda Adamu Kahutu Rarara na ci gaba da zaƙalƙalewa, inda yake yawan hira da 'yan jarida cewa wancan zaɓe da satifiket ɗin da aka ba Abba duka na bogi ne. Wannan kuma ya taɓa martabar Raran ƙwarai da gaske, musamman ma sabuwar waƙarsa mai suna Tangal-Tangal Yaren Tsula, wanda shi ya janyo masa cin mutunci da ɗaukar hoton mahaifiyarsa ana yaɗa ta a social media. Cikin ƙarar da lauyoyin suka shigar, sun ambato yadda aka wancan al'amari ya faru da kuma yadda suka ce waƙoƙin na Rara na tunzura mutane da kuma janyo cece kuce da zage-zage. Wannan dalilin yasa lauyoyin suka yi gungu kuma suka tabbatar da cewa za su yi wa wato tufkar hanci ta hanyar maka Dauda Adamu Kahutu Raran a gaban kuliya Manta Sabo, domin dai a ja mai kunne kuma ya janye kalamansa, sannan kuma ya fito ya nemi afuwar al'ummar jihar Kano. Matukar kuma ba haka ba, lauyoyin sun ce za su saka kafar wando ɗaya da mawaƙin Dauda Adamu Kahutu Rarara. Wannan kuma shine babban dalilin yin ƙararsa a jiharsa ta haihuwa Katsina, dan dai neman maslaha da sulhun a ja masa kunne. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da yadda waƙoƙin Raran ke tayar da hazo.